Wannan tsarin shine mafi ban al'ajabin abin da dukkan masana har yau ba su gushe ba suna ta rubutu akan wannan tsarin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ƙulla tsarin zamantakewa da yaƙar ƙabilanci tsakanin al'umma ta hanyar samar da abin da ake cewa Wasiƙatul Madina. Wasiƙatul Madina ita kaɗai ta isa a ce an rubuta wata fefa ta musamman a kanta. Tasirin Wasiƙatul Madina wajen inganta tattalin arziki, tasirin Wasiƙatul Madina wajen inganta tsaro, saboda ma'aikin Allah ya samu Yahudawa, wanda za mu iya cewa a matsayinsa na annabi a lokacin da zai kafa wata tsararriyar daula mai cike da managarciyar aƙida, lalle akwai buƙatar a ce ya nisanci mutanen da suka zama sun saba da shi a aƙida ko sun saba da shi a wani abu na addini. Amma sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wa 'yan da ba musulmi ba jagororinsu, ya kira Yahudawa, ya kira dukkan al'umma gaba ɗaya shugabanni, ya zauna da su a wani tebur guda ɗaya, wanda wannan teburin zai tattauna ne akan tsarin ya za mu tsara zamantakewa tsakaninmu. Wannan ba magana ce ta kai a ɗan ƙabila kaza ba ne ko addininka kaza ne, wanda za mu iya cewa kusan wannan shine ruhin saƙon da yake cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum, aka har zuwa ƙarshe. Za mu ga ma'aikin Allah ya zauna da Bayahude, wanda wannan mafi girman magana ce a wannan lokacin da ya kamata a ce malami ya sa a cikin zuciyarsa. Bayahude, wanda za ka iya cewa musulmi iya ƙololuwar zagin da zai mata cin mutunci ya ce ma Bayahude. In ya ce wane Bayahude ne, to yana da dukkan, wato mutum ne munharif, tunaninsa ba irin na mutane ba ne, tsarin rayuwarsa ba irin na mutane ba ne, aƙidarsa ba irin ta mutane ba ne. Amma har Yahudawa sai manzon Allah ya ce ku zo mu tsara tsarin zamantakewa tare da ku, tare da ku, wanda ba lokaci, amma zan iya cewa wannan tsarin da Sayyidina Rasulullahi ya bi na haɗuwa tare da su shine abin da ya ja masa nasarar da bai shekara 3 a cikin garin Madina ba, hatta tsarin tattalin arziki gaba ɗaya na garin sai da ya dawo ƙarƙashin kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun san yadda aka yi ya assasa kasuwarsa da yadda ya yi amfani da wannan ƙawancen na cewa ai wannan kasuwar kowa ce, a hazihi ko haza suqukum fala yuntaqasanna wala yudribanna alaiha alkharaj, da dai sauran irin abubuwan da ya faɗa na buɗewa wannan kasuwa, wanda a cikin ƙanƙanin lokaci sai da ya zama kasuwar Banu Qainuqa ta zama wane da wane ne kawai take zuwa, amma kasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tattare dukkan al'umma gaba ɗaya, saboda ta zo da tsarin da waccan kasuwar ta ginu ne akan ƙabilanci, akan kiyayya. Lokacin da manzon Allah ya ce zai yi kasuwa, sahabbai da yawa sun ce masa, ya Rasulullahi, wa'annan mutanen ƙwararru ne cikin kasuwanci. Sai ya ce kawai a samar mun wuri. Wanda da aka samar da wurin, mun ga irin tsarin da yayi na su wa'ancan sun sa tsarin haraji, shi kuma ya zo da tsarin free market economy, wanda wannan shine mafi girman abin da ya ja hankalin al'umma. Can ana kyamatar mutane, can ana kallon kai ba ɗan kabila bane, can ana kallon kai ba ɗan dangi bane, amma manzon Allah ya ce nan mahallin kowa da kowa ne. Harkar ciniki da cinikayya da ci da sha da a rayuwa haƙƙi ne da ya shafi kowa, bai da alaƙa da ƙabila ko addini. Wannan ya haifar da babban nasara a wannan kasuwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ashe za mu iya kallon ta wannan janibin, lalle a salo na ja a jiki da malami zai shiga cikin al'umma, ko ba Yahudawa ne a garinku ba, akwai manoma da makiyaya da sauran mutane daban-daban da kasancewa suna da alaƙa mabambanciya. To malami yana da damar da a wannan lokacin zai